Maulana shi ke bi ɗakin iyayenmu ya ɗauko yaro ya fito da shi waje saboda a sashi a cikin 'yan uwa almajirai, a tashi a yi sallah asuba tare da shi kuma a yi karatu tare da shi.
Babban karamarsa Ƙur'ani.
Kawai maganar masallaci wannan ai karamansa ne. Ai karaman shehun ne. Ka taɓa tuna za a gina irin masallaci a Bauchi?
A daren jiya ɗin akwai baƙi da suka shigo daga ƙasar Benin Republic, suka zo ziyarar Shehu da zammar su yi sallar Juma'a.
To Allah ya ga dama ya yi wa shehi duk abin da yake so.
Alhamdulillah, rayuwar shehi dai sai dai godiyan Allah. Mu dai abin da muka sani a rayuwar shehi, musamman mu da muke yaransa, mun ga irin tarbiyyantar da mu, wanda muke godiyan Allah da irin tarbiyyantar da ya yi da mu. Kamar yadda nake gaya wa zan cewa ƙannen mu yanzu ba san abin da yara wanda lokacin da muke ƙanana muridan shehi su suke tarbiyyantar da mu, ya zamanto ba a raba tsakanin almajiri da ɗan gida. Cikin gida ko kayi bacci, duk wanda ya shekararsa ya wuce 10 ko bacci yayi a gida, Maulana shi ke bi ɗakin iyayenmu ya ɗauko yaro ya fito da shi waje saboda a sashi a cikin 'yan uwa almajirai, a tashi a yi sallah asuba tare da shi kuma a yi karatu tare da shi.
Babban karamar da Allah ya masa, ya ce shi ya yi shi mutum musulmi mai bin addinin Annabi Muhammadu. Batijjane ɗariƙarsa kenan, ba malike mazhabarsa kenan. Ƙira'arsa da ya haddace Ƙur'ani da ita da tafi shahara shine Warshu. Abinda yake karantarwa, yake fassarawa kenan, yake karantar da 'ya'yansa da almajiransa kenan. Babban karamarsa Ƙur'ani.
Shehu wani irin kyauta ne na Allah, ba kuma ba yi ba. Mun gode mu Allah da ya haɗa mu da wannan bawan Allah. Shi tun da Allah shi duk rayuwansa, tun da ya tashi rayuwansa akan ibadan Allah yake har tun ƙaraminsa, domin tun yana ƙaramin da shi Alƙur'ani gun babansa, kuma daga nan ya wuce daga maganar karatu har aka zo ana kiran shi gangaran, ya zama babu irinsa. Daga nan ya wuce ilimi yana ta yi har Allah ya haɗa shi da Shehu Ibrahim.
Shine wanda a kullum ba abin da yake so kaman ya ga ya yaɗa ilimi na addinin Musulunci da ɗariƙar Tijjaniya. Maulana Sheikh shine wanda za ka zo gidansa kana almajirinsa, shi yake baka abinci, shi zai baka gidan zama.
Kamar yadda na gaya maka, shi kullum abun da zai kawo ci gaban addini shi damuwarsa. Zai tambaye ka ya sauka yanzu yara nawa muka samu mahaddata, yanzu nawa ne kaza, a'a makaranta yau kuma ina ku je ku buɗe makaranta. Daga na dani magana ke tsakanin mu da shi.
Saboda haka ba abin da za mu ga Maulana Shehu wallahi sai Allah ya saka masa da alkhairi. Duk abin da kuke gani wallahi sakamako ne na ainihin hidiman da ya yi wa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da kuma irin abin hidiman da yake wa musulunci. Duk abin da yake ina ai ba muna zuwa ne mu zanna kawai ya ba mu gidajen nasu mu zanna kawai muna sharholiya ba. A'a, saboda kasancewar mu ɗalibai ne masu neman ilimi, shi yasa ya girmama ilimi da girmama Alkur'ani, yasa yake ajiye mu a gidajen nasa muke zanne kawai ba abin da muke biyansa na kuɗi, wanda ya kai kowace shekara a biya shi miliyoyi a gidajensa.
A duk shekara ma samun fiye da mutum 2,000 wanda suka haddace Qur'ani.
Al'ummatan shehu daga ko'ina, wasu ma daga ƙasashen makwabta, za su ce za su zo Bauchi su yi ziyara, amma suna fata in sun zo su yi sallar Juma'a tare da Shehu. A daren jiya ɗin akwai baƙi da suka shigo daga ƙasar Benin Republic, suka zo ziyarar Shehu da zammar su yi sallar Juma'a. Maulan mu Shehu ya kai sunan Bauchi inda ba wani mutumin Bauchi da ya taɓa kaiwa. To alhamdulillah, ga jawo alkhairai, ga mahaddata Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani. Yawan mutane da suka haddace Alƙur'ani da yawan mahaddata Alƙur'ani da suka shigo Bauchi duka albarkacin Maulana Sheikh. Wannan muna yi wa Allah godiya.
To Allah ya ga dama ya yi wa shehi duk abin da yake so.